Alamu masu ƙarfi na nuna cewa gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, na shirin yanke shawarar zaɓar Kirista daga kudancin Kaduna a matsayin wanda zai yi masa takarar mataimaki a zaɓen 2027 da ke tafe. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa gwamnan na shirin yanke shawarar kaucewa tsarin da magabacinsa Malam Nasiru El Rufai ya bi ta hanyar samar da tikitin takara mai daidaiton addini inda zai haɗa Musulmi da Kirista. Hakan na zuwa ne yayin da wa'adin mika sunayen 'yan takara da mataimakansu ga hukumar zaɓe ta INEC ya rage ƙasa da makonni 2. Tun bayan dawowar demokuraɗiyya a shekara ta 1999, dukkanin gwamnonin jihar Kaduna sun kasance suna zaɓar mataimaka daga addini daban da nasu. Sai dai a shekara ta 2019, Malam Nasiru El Rufa'i ya karya wannan al'ada lokacin da ya sake tsayawa takara karo na biyu, inda ya zaɓi Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe a matsayin mataimakiyarsa. A shekara ta 1999, Ahmad Makarfi ya yi takara tare da marigayi Stephen Shekari. Bayan rasuwar Shekari kafin ƙarewar wa'adin mulkin, Makarfi ya ɗauko Patrick Yakowa, wanda shi ma Kirista ne, a matsayin mataimakinsa. A shekara ta 2007, Malam Namadi Sambo ya ci gaba da aiki tare da Ibrahim Yakowa. Bayan da Namadi Sambo ya zama mataimakin shugaban ƙasa sakamakon rasuwar shugaba Umaru Musa 'Yar'aduwa, Yakowa ya zama gwamna, inda ya zaɓi Ramalan Yero Musulmi a matsayin mataimakinsa. Bayan rasuwar Yakowa kuwa, Ramalan Yero ya zama gwamna, sannan ya naɗa Audu Nuhu Bajoga Kirista a matsayin mataimakinsa. A shekarar 2015, Malam Nasiru El Rufa'i ya yi takara tare da Barnabas Yusuf Bala, wanda aka fi sani da Bantex, sai dai bayan wa'adin farko ya maye gurbinsa da Hadiza Sabuwa Balarabe a zaɓen 2019. Daga bisani, lokacin da Sanata Uba Sani ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC, Hadiza Sabuwa Balarabe ta sake zama mataimakiyarsa a 2023. Yanzu da gwamna Uba Sani ke shirin neman wa'adi na biyu, Dr. Hadiza ba za ta iya sake zama mataimakiyarsa ba saboda tanadin kundin tsarin mulki da ya hana mutum rantsuwa a wannan mukami sau uku. Majiyoyi sun shaidawa Daily Trust cewa gwamnan na fuskantar ƙalubale wajen zaɓar sabon mataimaki saboda yanayin addini da ke da matuƙar muhimmanci a jihar. Jaridar ta yi nazarin cewa idan ya sake zaɓar Musulmi, Kiristoci musamman na kudancin Kaduna za su iya kallon hakan a matsayin cin amanar manufofin haɗa kan al'umma. Idan kuma ya zaɓi Kirista, akwai masu goyon bayan ci gaba da tikitin Musulmi da Musulmi da ba za su ji daɗin hakan ba. Sai dai wata majiya mai ƙarfi daga gidan gwamnatin Kaduna ta shaida wa Daily Trust cewa an riga an yanke hukuncin ci gaba da tsarin daidaiton addini. A cewar majiyar, gwamnan ya ga ya dace kudancin Kaduna ya ci gaba da riƙe mukamin mataimakin gwamna, kuma wanda za a zaɓa zai kasance Kirista. Rahotanni sun ce gwamnan na duba sunayen waɗansu mutane da aka gabatar masa kafin ya yanke hukunci na ƙarshe, kuma ya ɓoye matakin nasa domin kaucewa matsin lamba da rikice-rikicen siyasa. Daga cikin waɗanda ake cewa suna cikin jerin sun haɗa da kwamishinan shari'a na jihar James Kanyip, da shugabar ma'aikatar gwamnatin jihar Mrs. Jummai Bako, da shugaban hukumar tattara harajin cikin gida ta jihar Kaduna Jerry Adams. Da Daily Trust ta tuntuɓi babban sakataren yaɗa labaran gwamna Uba Sani, Malam Ibrahim Musa, ya buƙaci a yi haƙuri, yana mai cewa me ake ci na baka na zuba, nan ba da jimawa ba komai zai fito fili. Rahoton ya kuma ce ana ci gaba da neman goyon baya daga ɓangarori daban-daban domin samun mukamin, musamman daga fitattun mutane a kudancin Kaduna. A gefe guda kuma, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC, Malam Isa Ashiru Kudan, ya riga ya zaɓi Irmiya Kantiyo Krista daga kudancin Kaduna a matsayin mataimakinsa. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.